Sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Sunana Muhammad Bashir Usman, an fi sani na da Bashir Ruwan Godiya, dan asalin Ruwan Godiya, ƙaramar hukumar Faskari a nan cikin jihar Katsina. Ɗan Najeriya, mazaunin Najeriya, mazaunin jihar Katsina, ma'aikacin jihar Katsina. An rantsar da ni a matsayin mai babban mai ba gwamna shawara ta musamman a harkokin da suka shafi ilimi mai zurfi a ranar 3 ga watan Afrilu na 2018. Bayan kuma Allah ya kaddara shi gwamnan jihar Katsina ya sake samun damar cin zaɓe, ya sake dawo da ni in sake riƙe mashi wannan amana ta wannan ofis har ya zuwa yau da Allah ya raya mu. Ya zama wajibi in yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani wannan dama domin in fito in ma al'ummar jihar Katsina da kuma jama'an da suka samu wani bayani da wani bawan Allah yake yi, cikakken bayanin abun da ya yi na abin da ya shafi zargi da ya ɗora guda biyu muhimmai a wannan sashi da aka bani muku. Ya kamar da ce ya zama wajibi in yi wannan saboda cewa ni aka ba rikon wannan abu, saboda ka duk abin da ya kyau a nan ba shakka ni ne a gaba, abin da ma lalace ni ne abin zargi a ciki. Saboda ka duk abin da na ba daidai ba ni za a zarga ciki. Saboda haka ya zama wajibi in yi wannan bayani. Sannan abu na biyu shine, idan mutum ya zo da bayanai irin wannan, to a musulunce da kuma a constitutionce ya zama wajibi a zo a yi mashi bayani. Ko ba kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya gaya mana cewa idan wani mutum da Allah da kanshi kira fasiki ya zo maku da wani bayani, ya ce to ku bincika ku tabbatas, domin gudun kada a afka ma wasu al'umma da jahilci, sai kuma bayan afka masu abin da ya faru kuma a zo ana nadamar abin da aka yi. To shi yasa zama wajibi in zo in yi wannan bayani domin a kiyaye ko kuma a yaye wancan shakku da ke wannan zuciyar wannan bawan Allah da kuma waɗanda suka ji wannan bayani. Sannan abu na biyu, a tsarin mulki an ba kowane ɗan ƙasa dama ya bayyana ra'ayin shi ga mutane da suke suma 'yan ƙasa, sannan kuma ya binciki bayanai da alƙaluma na abin da gwamnati take yi, musamman gwamnatin demokuraɗiyya, domin ya gamsu da su ya kuma fahimce su. Amma ba a ba ma ɗan ƙasa dama na ya zo ya yi ƙage ba ba tare da ya samu cikakkun bayanai na abin da aka yi ba, ya zo na bayyanawa ga duniya. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala kanshi ya gaya mana cewa wajibi ne kada mu faɗa ma abin da ba mu da ilimi a cikin shi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ku faɗa abin da ba ku da ilimi haka kawai ba tare da kun bincika ba, domin da jin ku da ganin ku da tunanin ku dukkan su sai Allah ya tambaye ku. Kenan a nan akwai buƙatar kafin kai bayani akan al'amari ka samu cikakken bayani. Kenan ya kamata sanda aka bashi wannan takardu, idan bashi aka yi, to ya zo sashen ilimi mai zurfi ko ita sashen na scholarship ko wani ɓangare na jihar Katsina, ma'aikatar kuɗi, ya bincika shin da gaske ne abin da muke tunani ya faru kaza kaza, a bashi takardun da ya kamata a bashi. Amma ba daidai ba ne an baka takardu ko kuma an baka labarin an yi kaza ba tare da ka bincika ba. A matsayin ka na wanda ake tunanin mai hankali mai ilimi, ka je ka faɗa ka kama bayanai kana cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To shi yasa zama wajibi yanzu in ba da wannan bayani, domin ko ba komai idan tsakani da Allah ya yi rashin fahimta ne, to sai a kauda shi daga wannan rashin fahimta ya samu fahimta. Sannan kuma sai a hidda cikin ƙaiƙayi da ke damun shi an yi abin da ba daidai ba. Idan kuma ba dan rashin fahimta ba ne, ya yi ne da gangan, to shi ma sai a yanke mashi hanzari, a hita haƙƙin shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin matan shi, wani sahabi ya zo wucewa sai ga ɗan waiga sai ce a zo wance ce matata, ma'ana a kauda mashi shakku. To shi kan ka zo nan wannan bayani ba da mai mutum ne a dan a fahimci yadda al'amarin yake. Wannan bawan Allah ya yi zarge-zarge guda biyu. Na farko.